Selling. So yanzu muna da limit order ko? Then muna da stop mai order. So muna da buy stop. Wannan na nufin tun da muka samu buy stop, sai mun samu mai, sai mun samu sell stop. So muna da sell stop. To mu ɗauki stop a matsayin ta na ita kaɗai. Muka ce a pending order, in aka ce ga stop order, me yake nufi? Saboda haka ita stop order continuation order ne. In muka ce continuation, muna nufin me? Me continuation? Me continuation? Ci gaba. So idan mun ce pending order, yana daga cikin order wani kala? Cewa wani abu ne da yake tsakatsakiya, ba mu yanke hukunci ba. Yanzu yana da bambanci da me executing price. Yanzu yanzu mu shiga market. So pending ce wannan, stop order ne, sai muka ce continuation. Saboda haka order ce da muke neman ci gaba a cikin price. Ya yake? Misali, price yanzu na tafiya a haka, buying ne ko me? Uptrend ne ko downtrend? Uptrend. Yanzu nan shine current market price. Market price yana 100, shine current me market price. Idan price ya zo nan, yana kamar 150 misali, amma price ya zo, bai zo ba, for wani reason sai muka yadda da cewa mun yi missing trade din tun daga nan, ba mu ɗauka ba. Amma in har price ɗin nan zai iya wuce 100 ya je 150, muna da believing cewa zai iya tafiya har ya je mai 200. So for wani reason, ko a muna ko da muna kallon price din, sai ba ma so ko da yaya a wuce mu, ko kuma a dalilin zai iya zuwa ba za mu iya jiran da har za a zo 150 ba. Ana biye da ni? Ba za a zo mai 150 ba. So amma muna so ana zuwa a tafi da mu. Misalin mai kanti da muka bayan, na zo sai na ce ana sai da gwangwanin madara ₦100, shi ne farashin sai yanzu. Ni ba na so sai gwangwanin madara sai ya dawo ₦90. Mai yarjejeniya, ga kuɗi na ₦90, idan gwangwanin madara ya zo, ina da guda ɗaya a kantinka. An gane? Gwangwanin madara na dawowa ₦90, yanzu ina da madara ɗaya a kantin ko ban da ita? Shikenan. Idan ko da ban zo ba na karɓa, sai gwangwanin madara ya ci gaba da tashi ya koma 150. In na zo ya isa ce ba zai ban madara ta ba, zan karɓi madara ta. In na fito na ga dama sai da ita nawa? 150. Ni a waje na yanzu riba 60 ta ƙaru. An gane? So yanzu wannan wani hukunci ne muke so mu yanke tsakaninmu da market, cewa idan an zo a ci gaba da tafiya da mu, amma fa yanzu ba ma cikin market. Eh, so yanzu za mu gwada shi a cikin MetaTrader 5. Kowa ya ɗauko MetaTrader 5 na shi.